Min bani Hashim, a zuriyar Banu Hashim sai Allah ya zaɓi sayyida waladi Adama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓo Annabi Muhammad. Ka duba yadda Allah ke zaɓi, kuma ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya faɗa Allah yana zaɓa abin da ya so. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ciro Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kadhalika ikhtara ashabahu min jumlatil alamin. Kar ka ɗauka kuma shi kaɗai ne, hatta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka Allah Maɗaukaki wato ya zaɓo su daga cikin talikai. Saboda haka yasa in ka dubi sahabban Annabi Muhammad, kai kanka ka sani mutane ne na daban, ba irinmu ba ne, mutane ne na musamman. Wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya faɗa, Allah Maɗaukaki yanda ya zaɓo Annabi Muhammad haka ya zaɓo sahabban manzon Allah min jumlatil alami. Ya dubi halittan ɗan adam tun daga farko har zuwa ƙarshe, wace jama'a ta dace da manzon Allah, sai ya zaɓo sahabban Annabi Muhammad. Don haka in ka dubi tarihi su kai kasan mutanen daban ne. To ko su ɗin ma daraja ba ɗaya ba ce, nan ma akwai waɗanda kuma Allah ya zaɓa. Waktara minhum sabiqina al-awwalina, waɗanda suka fara musulunta gaban manzon Allah, sai Allah ya ce to na zaɓe ku, su ne farko. Waktara minhum, to su ma asabiquna al-awwaluna, waɗanda suka fara musuluntan, ai ba a tsaya haka ba, sai Allah ya ce to dukkan ku wanda ya samu zuwa yaƙin Badar to na gafarta mishi, da wanda ya samu halattar yaƙin Badar, wa ahla bai'atir Ridwan, waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah tahta shajara, wa ikhtara lahum min ad-din akmalahu. Saboda haka Allah ya zabi addinin da yafi kowane addini, shari'ar da tafi kowace shari'a daraja daga cikin shari'o'i da Allah ya saukar a doron ƙasa. Wa min al-akhlaqi azkaha, idan ana maganan tarbiyya da halayen ƙwarai, duk duniya ba a taɓa samun mutane masu tarbiyyan sahabban manzon Allah ba, ba a taɓa samu ba. Allah ya zaɓi tarbiyya mafi kyau yana gare su. Waktara ummatahu ala sa'iril umam, sannan sai Allah ya ce to mabiyanka ya kai Muhammad, mabiyanka ɗin nan na zaɓe su akan dukkan al'ummomi na duniya. Wanda hadisi ya zo cikin al-Musnadul Imam Ahmad, hadisin Muawiya bin Haida. Muawiya bin Haida ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 110 ta suratu Ali Imran. Manzon Allah ya karanta ayan nan, kuma duk wanda ya karanta ayan nan yayi tunani ya san babu shakka babu mutane kamar sahabban manzon Allah. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Idan aka ce linnasi ba ana maganan zamanin manzon Allah ba. Allah yana cewa ba a taɓa al'ummar da aka yi ta a doron ƙasa kamar ku ba. Haka Allah ya ce ba a taɓa yin al'umma da aka yi ta a doron ƙasa kamar sahabban manzon Allah ba. Sai Allah ya faɗi dalili, ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Jira suke annabi ya ce abu na da kyau, to wallahi ba sa barin shi. Idan annabi ya ce wannan ba kyau, to sun yi bankwana da shi kenan. Ka duba lokacin da manzon Allah ya ce to an haramta shan giya, wato wanda ya ba da labarin ya ce garin Madina duk inda ka bi lambatu malala yake da giya, saboda fito da tuluna ake, ana jefawa ana fasawa, saboda biyayya ga umarnin Allah da manzonsa. To Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan fa shaida ce ta Allah ga sahabban Annabi Muhammad. Allah da kansa ya faɗa. Don ina ana cewa kuntum, ba da mu ake magana ba, ana magana ne da waɗanda suke gaban manzon Allah. Allah ya ce wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da dai Ahlul kitabi sun yi imani da ya zama alkhairi gare su. Minhumul mu'minuna, su Ahlul kitabi ana samun masu imani. Sai Allah ya ce wa aksaruhum alfasiquna, amma mafi yawan su fasikai ne. Kaga Ahlul kitabi sun riga zuwa kafin manzon Allah. Allah yake cewa ku mabiyan annabi ku ne mafi alkhairi.
Sai ce waɗancan ahlul kitabin ana samun na ƙwarai, amma mafi yawan su fasikai ne. Wannan sai ta nuna maka cewa mafi yawan sahabban manzon Allah shiryayyu ne, don inda a ce mafi yawa fasikai ne, da Allah Maɗaukaki bai yaba musu ya kushe ma Ahlul kitabi ba. To lokacin da annabi ya karanta wannan aya, in ji Muawiya bin Haida, yana jin annabi ya karanta aya, sai manzon Allah ya ce innakum tatimmuna 70 umma, ku sahabbai kuna cika al'umma ta 70 yanzu. Idan za a ƙirga al'umomi al'umomi, za a samu al'umomi 70. Akwai malaman da ke ganin wannan hadisi annabi ya faɗa ne saboda misali, wato al'umomi da Allah ya jera a duniya, sai manzon Allah ya ce kuna cika na 70, sai manzon Allah ya ce antum khairuha,